Shewa. To Allah tabaraka ta'ala yana da iko akan abubuwa, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wata magana ranar hajjin bankwana, yake cewa inna zamana qad istadara al-yawma, inna zamana qad istadara al-yawma ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal arda. Wai zamani ya kewaya ya sake kewayowa. Lokacin babban kwana yake, wai zamani ya kewayo ya sake dawowa farko. Kamar mutum ne zai cycle, idan ya ɗora alƙalaminsa akan takarda ne zai bayyana, ba ɗigo ba ne? To zai ja shi ko? To zai kewayo zai sake dawowa kan wannan ɗigon, ko ba haka ba ne? To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to haka al'amari yake, ko da bayan ya faku daga barin ganin idanuwan mutane, al'amari zai sake dawowa sabon salo. To a yanzu ɗin nan zaman da Shehu ya yi, kar ku ɗauka wani ne daban. Abdulahad sunan rigarsa ce. Da yana da sunan Shehu Ibrahim ba sunansa ba ne, ba sunansa ba ne. Wali da ake cewa ba sunansa ba ne, kudubi ba sunansa ba ne, gausi ba sunansa ba ne. Sheikh Abdullahi bin Hajj Al-Alawi ya ga shi ya ce masa innaka lasta nabiyya ya arifu zalika kulluna wa lasta waliyan wa hadha la ya'rifuhu kulluna anta sha'anun min shu'unil haqq. To kaga amma ai ana bashi sunaye da yawa a cikin wilaya. Saboda haka yan uwa, tafsirin da iyayenmu suke zuwa su ji da shehannanmu shine Shehu ya ce to ku kwantar da hankalinku, soyayyanku ba za ta wofinta ba. Iyayenku da shehannanku suna zuwa larabci nake musu, zan zo in muku yaranku, zan zo in muku yaranku. Saboda Shehu radiyallahu anhu ya ɗauki kusan masoyansa na Najeriya duka Hausa. In ka an ce Hausa, kai ka ɗauka Hausawa zalla ake magana. Ɗan Najeriya shine Hausa a wurin Shehu. Yarabawa Hausawa ne, Nufawa Hausawa ne, Fulanawa Hausawa ne, Bare Bari Hausawa ne. Duk wanda yake Najeriya Bahaushe, Bahaushe.
Kuma haka yake a Kaula.
Kaji ma a Kaula haka yake. Duk wanda ya taka Kaula daga Najeriya to Bahaushe ne ya zo.
Hausa bayan
Hausa bayan yes, haka suke cewa. To Shehu radiyallahu anhu ya yada addini da kowane irin yare, amma abin da ya fito fili da larabci ya yi, amma ya shiga wasu riguna ya yi aiki ba kowa ba ne ke ganewa. Dan ya faɗi wata magana yana cewa wai law kana li fil lugatil faransiyya wal injiliziyyati ba'un la hamaltu islam ila kulli babin min abwabil awrabiyyin. Da ina da damar da zan zauna in yi yaren Faransanci da yaren Turanci, da na ɗauki garwashin wutar addini na tafi Europe, sai na kai la ilaha illallah ƙofar gidan kowane bature. To kuma iyayenmu suna gaya mana farkon bayyanarsa abin da yake yawan cewa alkiyama ba za ta tashi ba sai na taka ƙofar kowane gida. Haka yake cewa. Da an yi magana ɗaya biyu lokacin fa ba su da yawa ba, ɗan tsiraru ne, amma zai ce alkiyama ba za ta tashi ba sai na taka ƙofar kowane gida. Saboda haka kaga wanda zai taka ƙofar kowane gida ka sa shi cikin matattu. So yana ta aiki, amma Allah ya sa mu gane shi. Mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala a cikin wannan tajalli wanda Allah ya fahimtar da mu kuma ya nuna mana muka gane ko muka fahimta. Babban abun farin ciki ba gane wanda muka yi bace, a'a, janyo mu da shi Shehu ne. Dan ba za ka so Allah ba sai ya so ka. Wanda yake son Shehu to Allah ne yake son shi. Domin manzo Allah ya ce wa idza ahabba Allahu abdan nada Jibril fa yaqulu lahu ya Jibril inni uhibbu fulan fa ahibbahu fa yuhibbuhu Jibril. Sannan yayi kira a sama Inna Allaha qad ahabba fulanan fa ahibbuhu fa yuhibbuhu Ahlus samai summa yudau lahu al-qabulu fil ard. To wannan duk soyayyar nan da ake da yanzu a ce ya tsaita abin nan, da yawa mutanen da suke yi wallahi ba sani ba. Allah ne ya saka a cikin zuciyarsu. Saboda haka abin da muke fata, Allah ya ja kwanan shi, Allah ya sa ya daɗe, Allah ya sa ya daɗe kuma cikin lafiya, cikin lafiya da aminci da wadata da kwanciyar hankali. Wannan tafsirin nan da shi mai karanta ne da wani yare? Don Allah ba ku yi mamaki ba? Hausawa nawa ne malamai ba za su iya yin tafsiri ba? Tafsirin Alƙur'ani ba wai kamar sauran karatu ba, saboda taka tsantsan maganar Allah ne za ka fassara. To da yaren ka ma ya ka kare. To shi kansa Shehu radiyallahu anhu, me yasa malaman duniya suke jinjina masa? Ai yadda Allah tabaraka ta'ala ya sarrafa zukatan masana suka dawo ƙarƙashin sa. Da Larabci ke tafsiri, kuma Larabawa ne a gabansa, Larabawan kuma dattijai, dattijan kuma malamai, malaman kuma sharifai. Ka fassara wa mutum Alƙur'ani da yarensa kuma ya ji ya gamsu, yana da fahimtar da shi bai santa ba sai bayan kayi magana. Akwai bambanci ba? Akwai bambanci. Su kansu Larabawan Mauritania suna cewa idan shi bai ɗauko Jalalaini yana karanta, wani lokaci gyangyaɗi yana kama su, amma idan ya cire glass ya rufe littafin, kowa sai ya tashi, kowa sai ya farka.
Haka Musa gane ya ce.
To kaga yanzu ga shi Shehu bako ya zo da sai da ya zauna a nan ne ma ya tambaya a ina za a tashi. Don ka san wata karama banda Hausan da ya yi, wallahi sai da ya zauna a nan ne ya ɗauki Kur'ani ya ce ina ne za a tashi. Wannan tafsirin da kuka ji yayi, sai da ya zauna a nan ne sannan ya buɗe yake tambaya ina ne inda za a tashi. Kar ka ɗauka wani na je gidansa sisi ɗazu ba mun je ba, amma ban yi magana da shi ba. So haka bai tambaye ni ina ne za ku tashi balle ya duba ba, a saboda shi ya san akan kafafuwan da yake tafiya, ya sani. Ka san idan mutum ya san matsayinsa ba zai rawa ba. In ka ga mutum yana jin tsoro, bai san matsayin shi ba. Amma wanda ya san matsayinsa baya firgita, baya fargaba. So wannan yana gwada cewa Shehu yana kan kafafuwan Shehu kuma ya san matsayinsa. Muna godiya ga Allah, Allah ya saka masa alkhairi. Wannan shekarun da ya zo mana da su domin mu samu damar mu'amala da shi, yasa bai yi kyau ba a ce kullum sai dai Shehu ya zo wurin mu, mu ba ma iya tashi mu je wurin shi. Bai kyau ba, bai kyau ba. Duk shekara zai zo ya buɗe mana karatu, kuma duk shekara zai zo ya rufe mana karatu. Kullum muna faɗa cewa samun mutum irin Sheikh Muhammad Abdullahi Ibrahim Yes, wallahi yana da wuya, domin shi ya san masoyansa, ya san masoyansa. Duk inda masoyinsa yake ya san shi, kuma in ya gan shi ko daga nesa ne sai ya gwada ma a fuska ya san kana san shi. Saɓanin mutane da yawa da muke gani, kana ƙaunar mutum, kana san shi, amma ba ruwan shi. Amma yanzu a shekarunmu na kalli lura, duk yara ne nan. Yanzu kam yau ya shigo Kaduna fa, bayan ya shigo yau kuma yau ya yi tafsirin Alkur'ani, ba a huta ba, amma ya zo wurin ƙananan yara. Ka san wannan abun in ba aikin Allah ba, ba zai yi ba. Saboda haka Shehu muna ƙara godiya, Allah ya ƙara wa Shehu karama, Allah ya ja mana kwanan ku, Allah ya kiyaye mana ku, domin kiyayewar ku ita ce kiyayewar mu. In Allah ya kiyaye ku, mun tabbatar ya kiyaye mu. Idan wani abu ya same ku, mun tabbatar mu ya sama. Amma in kun yi nasara, to mun yi nasara. Allah ya ƙara muku taimako, Allah ya saka muku alkhairi. To yan uwa wanda yake da niyyar ta da buƙatar tajdidi, da masu buƙatar ɗariƙa, da masu damuwa domin kasuwa ta kulle, matsaloli ya yi yawa. To ga Shehu kuma a zaune, kuma ya yi lamuni tun ɗazu. Dama ya faɗa tuntuni, mallikum diyara wal amwala, shi ne ya sake maimaita kuma yanzu, wa najjihim wa a'tihim amfala. Saboda haka kar tunanin ka ya tafi wurin ka tara hankalin ka wuri guda, ka tabbatar abin da iyayen nan namu suka gani shine yanzu fa a gaban mu.
Abinda shehannanmu suka gani ɗin nan shine a gabanmu. Saboda haka kowa sai tara hankalinsa wuri guda. Masu buƙatar ɗariƙa, Shehu zai ba su. Masu buƙatar tajdidi, Shehu zai jaddada mana ɗariƙa, sannan kuma zai mana addu'a, sannan Shehu zai tashi kuma zuwa gida. Wanda ya zo daga baya baya cikin hidiman nan, ƙofa bata kulle ba. Wanda kuma ya fito ya zo bai shirya ba, muna nan har zuwa gobe, dan Shehu yana nan a Kaduna har ƙarshen Ramadan. Kuma ya irin wannan tafsirin da aka ja karanta nan, kullum cikin watan Ramadan yana karanta shi a nan Badarawa, masallacinsa. Saboda haka za mu miƙa abin magana hannun Shehu.
Akwai masu karɓar tarika?
Eh, ƙwarai. Na masu karɓar ɗariƙa.
Sai daga hannu.
Masu karɓar ɗariƙa sai su ɗaga hannu duk inda suke.
Ga ɗaya a can.
To, masha.
An kama gefe ɗaya.
To, ga guda ɗaya. Wanda zai karɓi ɗariƙa ɗaga hannunsa. To, a dattijo, Shehu ya ce a gaya maka sharuɗan ɗariƙa. Ɗariƙar Tijaniya in an shiga ba a fita, saboda wa auhu bil ahad. Sannan ɗariƙar Tijaniya ba a haɗa ta da wata ɗariƙa, saboda ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. Sannan in an shiga ɗariƙar Tijaniya ba za a je ziyarar wani waliyi ba, mai rai ko matacce, wanda yake cikin wata ɗariƙa da niyyar neman madadi, saboda darabar lahu masalan rajulan fi shuraka mutashakisuna wa rajulan salaman li rajulin. Sannan Shehu ya ce a gaya maka cewa an karɓi ɗariƙar Tijaniya, kulawa da sallah ya zama wajibinka, kuma akan lokaci, kuma cikin jam'i. Sannan girmama iyaye, ba a yi musu rashin kunya. Sannan ba a cutar halitta zance ko aiki. In ka karɓi ɗariƙa, ba ruwanka da zagin 'yan izala ko zagin 'yan shi'a ko zagin, ba ruwanka. Aikin ɗariƙa kurum zaka, soyayya, zikiri. Mai goron faila ya ce aikin su sallah, karatu, sai yawan zikiri da yaban nabiyu da shehi, ba su ko gajiya. To aikin kenan. Ba a so a fita ƙarƙashin shehu a koma zagin mutane, kana ji? Sannan ba a cutar mutane zance ko aiki. Ka yadda da wannan? To kai niyya, shehu zai baka.
Amin.
Alhamdulillah.
ما اسمه؟
Me sunanka? Muhammad Kabir Salihu.
Na ba shi daga Tijaniya.
Shehu ya ce ya baka ɗariƙar Tijjaniya da izinin da ke hannunsa na Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Kaga kai yanzu tsakaninka da mai ɗariƙa, tsakaninka da manzo Allah ma mutum uku. Dan kaga Shehu radiyallahu anhu ya karɓi ɗariƙa wurin mahaifinsa farko, sannan Shehu suka yi raju yi masa tajdidi. Shehu suka yi raju ya karɓa wurin Sayyidi Ahmad Abdalawi, Abdalawi ya karɓa wurin Sayyidi Ali Tamasini, Ali Tamasini ya karɓa wurin Shehu Tijani. Sai Shehu Tijani ya ce wa Shehu Ibrahim: "Utruk anka jami'al ashyakh, ana shekuka wa murabbika wa kabiruka, la minnata li makhluqin alayka min ashyakh al-tariq, fa ana wasiqatuka wa murtuka ala tahqiq." To shi kuma Shehu Tijani ya karɓa wani Abdulkarim Sammani, Abdullahi Hindi da sauransu, Abdulsamad Rawi, duk ya haɗu da su. Sai manzo Allah ya ce masa shi ma: "Utruk anka jami'al ashyakh, ana shekuka wa murabbika wa kabiruka." To kaga kai yanzu ka karɓi ɗari wurin Maulana Sheikh Muhammad Abdul Ibrahim Yes, shi kuma mahaifinsa ne ba shi. To Shehu Ibrahim kuma Shehu Tijani ne ya ba shi. Shehu Tijani ko manzan Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka kai a cikin ɗariƙa original ne. Kai ko kai original ne. Saboda haka ce alhamdulillah. So na.
لما حفظت القرآن ذهبت إلى حاج عبد الله لكي يعطيني الطريقة منذ الصباح، فسكت، ما كلمني. بعدما صلينا العصر تذكرته فسكت فقط. فبعد صلاة العشاء أخذ دجاجتين والفلوس وأعطاني، قال: اذهب. قلت: نسيت، ما أعطيتني طريقة. قال عبد الأحد: اذهب، والدكم أعطاكم الطريقة منذ أن كنت في المهد، وهو الذي أخبرني بهذا، الطريقة عندك، أجدد لك فقط، اذهب.
Shehu ya kawo wata hikaya, ya ce lokacin da ya taso akwai babban yayansu, Khalifa Alhaji Abdullahi, babban ɗan Shehu radiyallahu anhu.
To Shehu sai ya tashi ya je wurin shi, sai ya ce ina so ka bani ɗariƙa. Sai ya kalle shi, sai ya shu. Sai da ya gama abin da zai kawai, sai ya ɗauko kaji guda biyu da kuɗi ya bashi, ce je ka gida. Sai ya ce, ah Shehu, na ce ka bani ɗariƙa, ka bani kaji da kuɗi. Sai ya ce kaga, babanku ya gaya min baki da baki cewa ku ‘yan ɗariƙa ne tun kuna cikin iyayenku. Ƙwarai kuwa, ai ba ma ɗariƙa ba ma, cewa ya wajadtukum fil gaibi awliya lillahi jalla sha'anu. Shehu bai taɓa auren mace ba sai manzo Allah ce masa aure ta, za ta haifi wane da wane da wane da wane. Har ka ɗauka wasu sai sun zo duniya ne ake sa musu suna. A ana dufailihu wa ni musamman. To shine Allah ya ce masa babanku ya gaya min baki da baki cewa ku ‘yan ɗariƙa ne tun kuna cikin cikin mahaifinku. Alhamdulillah. Na. To masu tajdidi shi ce sun niyya. Amin. Alhamdulillah. To ma shi ya ce ya jaddada mana, mu ce alhamdulillah. Masha Allah. Sise.